Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a jiki tamkar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan ƙuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinga ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinga jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinga ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar ka.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, Ko mutanen da suke fama da matsalar asma, insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.
CMC Cimuci. CMC
Cimuci.
CMC
Cimuci.
CMC Cimuci.
Cimuci. CMC.
Cimuci. Cimuci.
CMC.
CMC.
Cimuci.
CMC.
Cimuci.
Cimuci.
CMC.
Cimuci.
CMC.
Cimuci.
CMC.
CMC.
Cimuci.
Alhamdulillah. Allah ka ba mu abin da za mu ci mu sha, mu samu wanda za mu aje, mai ta ci, mai ta ci, mai ta ci. Kamar yadda ni Buba Mai Nama zan ci wannan takara ta ɗan majalisar jiha.
Insha Allah.
Insha Allah.
Wannan tafiya ba mu fito ta da wasa ba. Mun fito ne don mu ci a wannan jam'iyya ta ci mu ci mai alamar akushi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai hankalinku alƙalanku. Duk wannan ya kalli alamar wannan jam'iyya zai ga ɗan akushinmu a rufe da ‘yan abubuwan da muka zuba masa na abin da za mu tankwashe ƙafa mu samu wata gindin ceɗiya.
Gaskiya ne. Gaskiya
Ko wani gindin dirimi da ɗan ruwan sanyinmu mu zauna mu ci.
Gaskiya Allah.
Kuma kamar yadda kuka sanni ni Buba Mai Nama, muddin na ci to kuma za ku ci.
Haka Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gurinmu a wannan jam'iyya shine matasa ku riƙa cika uwar hanjinku.
Gaskiya ne.
Sai ka samu matashi, wai yana takamar matashi ne, amma matashin nan sai ka ga bai ci komai ba, ka ne masa magana sai tunzuri.
Gaskiya ne.
Idan ciki bai ci komai ba, ai babu abin da ke ciki sai na kura. Ai kamar wani matashi ne nan, wani mai yan baka taguwa ya sha tozali, ciki babu komai.
Sai iskanci.
Wai sai iskanci a gari, shi kuma cikin babu komai. An yi masa magana ya yi fushi ya bar jam'iyyar ta tumuci. Shin wannan matashi bai shiga uku ba?
Ya shiga uku.
Shin wannan matashi bai shiga uku ba?
Ya shiga uku.
Ya tafi ya kai ya fara kalin dangi. Sai ya jawo wannan ya ce zo mu tafi, su kuma ba sa son tafiya. Sai ya jawo wannan ya ce ku zo mu je, su kuma ba sa son tafiya.
Haka ne.
Eh?
San jam'iyyar mu.
Shin yanzu da suka tafi ba yunwa ce za ta nukurkushe su ba?
Yunwa ce. Yunwa ce.
Gaskiya ne.
To ku jayi kanku. Wannan jam'iyya ta ci mu ci jam'iyya ce ta jama'a. Wallahi wannan matashi da ya bar mu ko ina yake yanzu, har ga Allah na san zuciyarsa tana nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga yi wa kansa.
Gaskiya ne.
Ya yi wa kansa. To kar ku saki, kar ku sake ku yi wa kanku. Ku zauna cikin wannan jam'iyya ta ci mu ci. Zaɓe ya zo ku zaɓi wannan jam'iyya ta ci mu ci, mu samu mu ci mu ƙoshi, kuma mu ba ku ku ci.
Sai Buba Mai Nama. Sai Buba Mai Nama.
Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Kai, wai me ke faruwa na ji hayaniya ne?
Wallahi Alhaji Buba ne zai zo shi da jama'arsa.
Alhaji Buba ya ɗebo tawaga? To me ya kawo neman fam da ɗebo tawaga jama'a?
Neman suna.
To neman fitina yake da mu. Amma za mu san da za mu. Za mu warware shi.
Insha Allah.
Eh, za mu warware shi. Zo ka raka ni. Wallahi mun gama da shi.
Ka gani? Ka ga aikin boka ko? Eh, ka ga aikin boka ko? Ka ga aikin boka ko? Ai na faɗa maka. Kaɗan kenan ka gani.
In ka zaɓa na zaɓa mai zai faruwa, Allah masani. Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Salamu alaikum.
Ɗan takara.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gida.
Sannun mu dai.
Mai gida. Ina ga hankalinka a tashi haka, mai gida.
Ina cikin tashin hankali, ina cikin masifa, kuma kafi kowa sani.
Ya haƙuri mai gida, kwantar da hankali.
In ba tsabar munafurci irin na siyasa ba.
Ya haƙuri mai gida.
Ni zai kalla dan uwarsa a tare da ɗan adam. Ana da fifi, ana nuna shi za a yi.
Ya haƙuri.
Shugaban jam'iyya ya zama munafiki?
Kwantar da hankalinka mai gida.
Shugaban jam'iyya?
Ya haƙuri mai gida, sauran ya haƙuri mai gida. Ya haƙuri mai gida. Allah ya taimake ka.
Ba billahi lazi la ilaha
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka.
In keto kwana wai sai in je na cewa shi za a yi, shi za mu zaɓa, kwansanso aka yi, na sai in zagi DVD.
Ka bar magana, in sun san wata ba su san wata ba.
Haka ne.
Muna da zami da su mai gida. Ka san ita siyasa saɓanin hankali.
Ba magana siyasa saɓanin hankali, siyasa daidai take da hankali.
Gaskiya ne.
Baka sani ba.
Gaskiya ne mai gida, duk abin da ka faɗa haka yake.
Ka isa ka je gaban mai shari'a ka ce shari'a saɓanin hankali.
Na.
Sai ya daure ka shekara 1000.
Duk abin da ka faɗa haka yake mai gida. Kwantar da hankalinka mai gida. Za mu ci zaɓe insha Allah.
Ina mu je gidan karuwancin da za su ba mu ƙuri'a.
Mai gida, aje gidan karuwai, ai ƙara mu je masallaci.
Je masallaci na ba da tallafin butoci, ba zan je masallacin ba.
Mu je mu roƙi malamai su yi mana addu'a.
Kamar yaya? Cocin su Emeka sun shiga yau.
Kwantar da hankali.
Mu je cocin su Emeka.
Mai gida, ai yau ba Lahadi bace, yau Juma'a ce.
Yan Dauda nan masu sai da doya da kwai na bakin titi sun fito?
Sun fito, amma ba mu da buƙatar zuwa gurin su mai gida.
A'a, mu je kar mu asarar ƙuri'a su.
Mai gida, za mu samu ƙuri'a su ko baka je ba. Mu kwantar da hankali dai.
To. Kenan.
Hajiya! Hajiya! Kin ji me na jiyo a cikin gari?
PA, me kika gurin tsofi samun?
Alhaji Buba ya sai fom ɗin takarar majalisar jiha.
Alhaji Buba mai nama?
Kuma wai a jam'iyyar adawa, Hajiya.
A jam'iyyar adawa? Car uba. Lalle na zaune bai ga gari ba. Wallahi yanzu aka fara. Ƙaryar ƙasa kenan, wai boka ya buga ranar mutuwarsa. Alhaji Buba mai nama ya sai fom ɗin takara. Da ni zai kara kenan. To ba zai iya ba, kuma bai isa ba, kuma ƙarya yake yi.
Wai daman kin san shi, Hajiya?
Ƙwarai da gaske na san shi farin sani. Wanda shi ya kashe kishiyar uwarsa saboda rabon gado? Ya kore ta fata-fata bayan ta tafi ta faɗi ta mutu? Ke, wannan Alhaji Buban sai in baki tarihinsa. Kin ga na farko Alhaji Buba mai nama bai gaji arziki ba. Sannan tantirin mutsiyaci ne. Bakin cikinsa ne ya kashe uwarsa. Ubansa ma a gurin rawan gurbi iyan jiki ifaɗi ya haɗi zuciya i mutu. O yanzu ya waiwayo kenan ya ga na tsaya takara, wato zai gwada kwanji da ni. To ba zai iya ba. Babu sauran zama wallahi. Kuma ba zan raga Alhaji Buba mai nama ba. In kika ga na raba Alhaji Buba mai nama sai dai Allah ya raga masa, amma ba ni ba. Wallahi. Su jaka ba ɗauri, su ci kaji. Wancan bokan mai kashewa.
Malam Wuke.
Yawa, Malam Wuke. Mai kashe wannan na hayi. Shi ɗin banza, shi ɗin wafi. Na fi ƙarfinsa. Na zama mishi ciwon ido a garin nan, ni sai haƙuri. Mu je mu je mu je ki ɗauke gele na da jakata mu fara ta wancan.
Eh. A'a. To ku kai. Eh, ku kai mas. Kai Habu Molo! Kar ka sake ka shigo min da gaba. Da ba za ka zo. Eh. A hankali. A hankali. Habu Molo da autan da ya ne? Za ka taka leɓen ɗan autan aljanunmu ba mu da mutunci fa. A hankali.
To. Sannan mu dai boka. Sannan mu dai boka. Sannan mu dai
A hankali, a hankali, a hankali, a hankali.
Sannan mu dai
A hankali Habu Molo.
Sannan mu dai boka. Sannan mu dai boka.
Sa takalminka a nan ka zauna.
To. Sannan mu
Kai, gyara wancan, gyara wancan. La ila. Dan babban bu kai. Nan za ka zauna.
To na ko?
A kan takalminka za ka zauna.
To. To. Sannan mu dai boka. Sannan
Habu Molo.
Ranka ya daɗe.
Kar ka ƙara ce min ranka ya daɗe.
Ranka ya zaƙe. Sun burbura ta taimake ka, barbushe isa maka hannu ba duhu i ƙara maka lafiya.
Habu Molo.
Na'am.
An riga an gaya mana tun kafin ka zo.
Yawwa.
Buba mai nama ne da me ka ko?
Shi ne. Shi Buba mai nama ne.
To barka ji. Buba mai nama ba zai taɓa mulki ba, ko da na gidansa ne.
Haka nake so. Haka nake so a faɗi dukkan abin da ake so, kawukan jarirai ne, zakwa-zakwa ake so, duk abin da ake kaucin hayati ne za a kawo. Babban abin da yake ɗaga min hankali yake tayar min da tsimar jikina. Bawan Allah nan idan ya fito yadda ka san an taso an idar da sallar asuba a Maka. Dan adam iya kallon ka dan adam ba su da farko ba su da ƙarshe, haka suke bin sa ana sai kai sai kai ya taso ga farin jini ga kuɗi, nake so a yi masa adakushi, adakushi shi lif.
To barka ji. Ka san jaba?
Yau na san jaba.
Kana ji na?
Eh.
Ko jaba ba za ta gaya Buba mai nama bakin jini ba.
Shikenan.
Abu Molo, abin da muke buƙata.
To.
Muna so ka kamo mana ɗan akuya guda 30 mai wari balagagge.
Akwai dan shugaban su ma na san sa iya sama. Akwai.
Ka kawo mana kan jaki.
An gama.
Muna buƙatar hantar kare ta ɓangaren dama.
A wannan kuma ai aljanun ku su suka san su, ni nawa in ba da wani abu sai a je aljanun su kawo. Yawa.
Eh, Abu Molo. Eh, eh. An gama.
To.
Tashi ka je ka ci mulki.
Na gode. Na gode. Na gode. Burbura ta san da zaman ka. Barbushe ya taimake ka.
Gaba, gaba, da Allah.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Wallahi sai ka gane kuranka.
Ahmad, da Allah ina so ka cire kanka daga halin da ka ɗora kanka na ƙwato 'yancin matasa. Ya kamata ka mai da hankali akan yadda za ka gina gobanka. Don Allah.
Salaha, gobe mu fuke cewa yanzu kin fi so muna ji muna gani a san wutan da rayuwar matasanmu, a mai da su 'yan shaye-shaye, ana ba su ƙanƙalilan kuɗi suna zuwa suna ta'addanci. Haka ke so in daina? To don Allah in dai haka ne ki yi haƙuri.
Ahmad, tsoro nake ji kar wani abu ya same ka. Idan wani abu ya same ka kamar ni ya sama, kuma ka san ba zan iya jurewa ba.
Kin ga Salaha, ki yi haƙuri kawai ki taya ni da addu'a. Ba zan taɓa daina gwagwarmaya ba.
Har ƙarshen rayuwata har sai na tabbatar da cewa matasa sun daina yadda cewa a ringa ɗaukar suna zuwa banga siyasa.
In ka zaɓa na zaɓa mai zai faruwa, Allah masani. Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Hello Dauda, ya aka yi?
Mai gida akwai matsala. Wata gawa aka tsinta abin amma ya zama tashin hankali. Ka zo fa unguwa ta rikici.
Gawa kuma? Kinga, dala jira na nan zan dawo. Ki haƙuri. Dauda, ka ce min gawa, ina gawar take?
Nan masu zama a gindin rafin nan ne suke faɗa mana cewa wai wata mata ta zo ta aje gawar wata a nan bakin rafin. Kuma da ta bayan ta yi tafiyar ta, so da 'yan sanda suka zo suka gudanar da bincike sai suka ga takalman maza ne guda biyu a kusa da gawar.
Yanzu ya ake ciki?
Yanzu dai haka 'yan sanda sun tafi da gawar asibiti don gudanar da bincike.
Mu je, mu je kawai, mu je.
Ina fayil ɗin?
Dauran kai daga shi.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake damun wannan yaron Ahmad ruwa biyu?
A ranka dai wannan yaron dan iskan yaro.
Gaba ɗaya ya fitina al'umma. Ba shine wanda muka yi kes ɗin su kwanaki da Nasiru Gaimo ba?
Shi ne ranka daɗe mai dada a kansa. So nake labe in Allah ya ba mu nasara muka cafke shi sai mai aski ranka daɗe.
Ba komai. Ya batun wannan yaran Aisara da Aibo?
Ai ranka daɗe Aibo cikin ɗan iska ne ranka daɗe.
Shi Aibo.
A ɗan iska ne ranka daɗe.
To amma ni abin da yake ban mamaki, na ga Aisara shi kamar mutumin kirki hakan.
Yalla bai riga ce kawai kisa, amma shi ma ɗan iska ne ranka daɗe. Riga ce wallahi.
Kai. To shikenan dai anyway, a sakan yanzu idan ka tashi a saki Sha'ibu SG.
Ok, labai yayi furi shi ko?
A shi a sake shi, bamu da matsala da shi, dama ka san sha'anin bincike.
Ok sir.
In an gano gaskiya mutum yana da gaskiya mai za a sake shi.
Ok sir.
Ko ba haka bane? Amma a tabbatar da an nemo min wannan yaron Bifu.
Ok ranka daɗe, dan iskan yaron nan kenan. Dan bakin nan.
Wannan dan yaron a nemo shi.
Insha Allah ranka daɗe.
Ɗazu kana min magana a waya ban fahimci me kake faɗa ba.
Ranka wata gawa muka tsinta a cikin gari.
Gawa kuma?
Gawa ranka daɗe.
Subhanallah. To amma kun tura emergency team wajen?
Amma ɗauko ta ranka daɗe suna asibiti.
To, masha Allah. Yanzu abin da za a yi ka gane?
Okay sir.
Ai daga nan yanzu zan tashi in na kammala abin da nake sai mu wuce zuwa asibitin ko?
Okay sir. To.
Shikenan kawai zaka iya tafiya.
Fiye! Fiye! Fiye ko ba ka gidan ne? Kin ga fiye. Kayaniya nake ta ji a waje. Mata kamar muryar mata da yara.
Ai Hajiya tun ɗazu ni ma nake ji. Amma bari in je in duba an gani.
To. Yanzu haka yan maula ne. Wallahi yan neman ta annabi ne. Ni ko ban tanadar musu komai ba, dai su yi haƙuri sai gobe. Yan neman ta annabin ne ko?
Hajiya ba su bane wallahi, mata ne suke ta zanga-zanga akan gawar da aka tsinta.
Au ba su yi laifi ba, kin ga. Ki je yanzu ki ce su wakilta mutum biyu ko uku su shigo mu yi magana. Kar a yi min zuga. Kar su wuce mutum biyu. Su zo sai a yi magana a sai yadda za a yi. Ai ba zai yiwu ba. A dinga yadda mana gawa a cikin gari sasakai haka yaka ce ba hukuma. Dole ne a duba al'amarin nan a ɗau mataki a kai. Ta.
Kamal!
Yes, sir.
Kamal!
Yes, sir. Yes, sir.
Wai menene yake faruwa ne nake jin hayaniya a waje?
Wasu mata ranka da suke zanga-zanga.
Mata kuma? Kai. To akan me suke zanga-zanga?
Wallahi ranka ba sani ba.
To, Ba za mu ƙi jin abin da ya kawo su ba, domin dama zaman da muke yi kenan mu ana. Saboda haka ina so ka je kai selecting na wasu daga cikinsu, mutum biyu zuwa uku masu hankalin ciki. Biyu zuwa uku.
Ranka daɗe, da bayan fitarka mutanen sun kawo sako.
Ok, masha Allah. Yana kusa ko kuma dai? To shikenan, bari idan mun gama, bari mu gama da baki yanzu sai mu ga menene abin da za mu iya yi. An bayan Allah, me ke tafa da ku?
Ranka shi daɗe, dama akan zancen gawan nan ne da aka yadda shi ake ta mutanen gari suke ta kirarin mace ce ta yar, bayan mu kuma mun san namiji ne ya yadda shi. So mun zo ne saboda mun tabbata idan muka zo nan za a yi mana adalci, a yi bincike akan kes ɗin nan saboda a gano gaskiyan al'amarin.
To, magana ta gaskiya, mu ma yanzu haka muna kan binciken ne. Kuma maganan da kike mace ce ta kashe, namiji ne ya kashe, wannan mu ma ba mu ne za mu tabbatar ba a matsayinmu na 'yan sanda. Bincike shine abin da zai iya tabbatar mana da haka kawai. Saboda haka abin da nake so daga ku, ku ba wa 'yan sanda da bincike haɗin kai domin ganin cewar mun gano gaskiya akan wannan. Shikenan, kamar yadda muka faɗa, mu mun ɗauki alkawari ne, mun yi rantsuwa za mu kare dukiyar al'umma da rayukansu. Saboda haka ya zama wajibi a gare mu domin mu ga cewa mun gudanar da bincike, mun yi dukkanin abin da ya dace domin tabbatar da adalci. Saboda haka in Allah ya yarda, kamar yadda kika nema ko kuka nema, za mu tsaya muku ɗin. Idan hali ya yiwu mun gano gaskiya, ba lallai ko sai kun dawo ba ma, za mu iya kiran 'yan jaridu mu bayyana musu da abin da ya faru, ko kuma mu nemo kuɗin domin mu tattauna mu ga kuma ta ya za a magance matsala. Kofur, ina ganin abin da zai yiwu, za a iya raka su. Za ku iya tafiya.
Mun gode.
Yawwa, to mun gode.
In ka zaɓa na zaɓa, mai zai faruwa Allah masani. Ɗan takara, ɗan takara.
Yawwa, alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ɗan takara.
Wa alaikum salam.
Ɗan takara. Ɗan takara. Ɗan takara. Ɗan takara.
Yawwa. Sannunku.
Yawwa, sannu.
Yawwa. Sannunku. Yawwa, dan gyara mata. Yawwa.
Ranki shi, yanzu ma haka daga police station muke, amma a ƙarshe koro mu suka yi, wai za su yi bincike a kai. Mun zo gare ki ne da sa ran za ki mana adalci, domin likitoci sun tabbatar da cewa wannan abin fyaɗe ne. Amma al'ummar gari suna ta yayata cewa mace ce ta jefar da gawar.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne.
Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan ƙuraje ko a baki ko a gaban mace, ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura, domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki? Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi? To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da sakatariya.
Dakta ɗan magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, abokan yan downloading. Da fari dai suna na Ahmad JSD, kamar yadda kuka sani jarumi a masana'antar Kannywood. So yau dai jira ya ƙare. Wannan fasa tamu shine na fim ɗin ɗan takara da muka daɗe muna muku talla. Kuma ɗan takara ga fasar mu ta fito. Muna so don Allah mutane yan downloading ɗan uwanmu ku ba mu haɗin kai da ku sai wannan fasar da sai kun siya ba za mu iya fita mu yi wannan. Sannan mu abotan mu kallon fina-finan nan ku je YouTube ɗinmu na UT Ahmad, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, zai shigo da zarar kun gani. Fim ɗin zai kasance a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30 insha Allah. Sannan ina jan hankali ga abokanmu 'yan downloading, ku kula da irin fastar mu, za ku ganta da stamp da signing a kai. So sai kun kula sosai saboda muna da 'yan farisi. Idan kuka ga wadda ba ta da wannan stamp ɗin ko signing, kada ku karɓa. Kada ku karɓe ta, ba ainihin original ba ce. Original ɗin za ku ganta da stamp da signing a jiki. Sannan garuruwan da muke da maketocinmu kamar irin
Kano muna da manyan dilolinmu kamar haka. Akwai Abba Dan Ujile, akwai Suleiman SDS, akwai Ahmad JSD, akwai Anas Bata, akwai Hashimu Bata, akwai a Maiduguri akwai Ibrahim Misiga, a Kaduna akwai Ibrahim Kaduna, Zaria akwai Ibrahim Bashir Gyada, a Daura muna Nasiru Daura, a Abuja muna da Najib Ibrahim Marketing Chairman, sannan akwai Musbahu shi ma duk a garin Sokoto duk za ku samu wannan fastocin a hannunsu.
Sannan da Abubakar duk za a iya samun su a Sokoto insha Allah.
Yan Fafe duk za ku iya samun wannan fastocin a hannunsu. Yan dalilin sai a ba mu haɗin kai. Mubarak GY, wannan fasa duk za ku same su a hannunsu.
Daɗin daɗa duk reshen da yake jihar Kano, in dai kun san ana wannan harka, to akwai ta a wajen ka mallaka. Kar mu zo neman haƙƙin mu ka ce mun zalunce ka, dan Allah ku ba mu haɗin kai ku siya. Sai kun siya ba za mu samu dama mu yi wani. In ba ku siya ba ba damar da za mu. Dan Allah ku ba mu haɗin kai ku siya. Moruwa ku ce moruwar mu ne, namu ne naku ne, dan Allah ku yi ƙoƙari ku siyi wannan fasta. Ɗan takara naku ne.
Mun gode. Wallo.